Bani waje na fito, bani waje, ina mata, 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 bani waje na fito, bani waje, ina mata. To mata 'yan uwana, assalamu alaikum. Wannan bidiyon na mata ne. Budurwa ce, bazaura ce, mata aure ce, widow, duka wannan bidiyoyin mata ne. To mata, ga kaya dai, wa'innan kayan. Kun ga wannan dai rariya ce ta tankaɗe. Kayan amfanin mata na ɗakin girki kenan, na tankaɗen gari. Wannan kuma muciya ne na tuƙa tuwo. Na tuƙa mai gida tuwo, ƙin, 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 na tuƙa mai gida tuwo. To wannan muciya ne. Wannan kuma ludayi ne na juya miya. Gashi na ludayi ne na juya miya. Duk wannan amfanin kayan mata ne. Ga maburgi kuma na kaɗa miya, miya kuka. Miya kuka ne na Kanawa. Wannan maburgi ne na kaɗa miya. Ga wannan, ga kuma na ƙarfen shi. Ga na ƙarfen shi shi ma. Kun ga na kaɗa miya. A kaɗa miya kuka, bayan gama miya kuka sai a kaɗa miya kuka. To, wannan kuma na juya teba ne kuma. Wayansu suna yin ma, sukan tuƙa tuwo da shi, amma ya fi kyau dai idan aka yi teba sai a juya teba da shi. Yawwa, wannan kuma abubuwan kakwasa tuwo ne. Kowa ya san wannan, ga mara, ga wannan aka ɗebo. Idan an gama tuwo, tuwo an rufe shi, tuwo ya gama tarara, sai a ɗebo, sai a saka, sai kuma a malmala tuwo. A malmala tuwo a saka, a kuma ɗaukowa, a ɗebo a saka, a malmala tuwo a sa. Duk matar aure da ta san ba ta da wannan kayan da na fito da su, to tana gama kallon wannan bidiyon, to ta ɗauki, ta je ta hau mota, ta tafi bakin Rimi ko kasuwar Kurmi ta siya wannan kayan. Gaskiya wannan kayan dole duk wata mace, especially matan aure, duk wata mata aure da take gidan mijinta ya kamata a ce za ku gan shi da common ɗin kayan, za a ce ne wannan, ne wannan. Wannan ya kamata duk wata mace da take da aure, tana da miji, tana da 'ya'ya, tana gidan mijinta, ya kamata duk ta tanadi wannan kayayyakin. Wannan ba common ba ne, ba abu da ake kan wannan mai wani abu common, to abu ne mai muhimmanci. Duk wata mata ya kamata ta tanadi wannan kaya, yana da muhimmanci. Ku daina zuwa aro maƙota ana muku wulaƙanci, abin da bai kai ya kawo ba.